Aka yi musu har gaban Lamido da yake zaune akan wata irin kujerar alfarma ta ƙarfe mai azabar kyau. Sanye yake da kaya irin na Fulani amma na sarauta tare da alkyabba wacce ta kasance ta Fulani ɗauke a jikinsa. Sai farin rawani da yake ɗaure a kansa, fari ne tas da shi, yadda ka san a taɓa sa jini ya ɓallo. Kamar yadda duka 'ya'yansa suka kasance su ma, yayin da gefe da gefensa kuma da gabansa mutanen fada suka kasance zaune a wurin. Zama su babban yaya suka yi akan shimfiɗar kafet ɗin da take a gabansu, suna masu kwasar gaisuwa wurin Lamido. Cikin mutuntaka da fara'a ya amsa musu, fuskarsa ɗauke da tsantsar annuri. Sannan da ƙarshe suka sake gabatar da abin da yake tafe da su. Gyaran murya mai martaba Lamido ya tukun ya furta, "Mun ji komai kamar yadda kuka faɗa a rubuce. Don haka yanzu kai Jauro ka tashi ka kai su wurin cin abinci. In ya so idan kun gama sun huta sai su dawo a yi ciniki." Ya faɗa yana mai kallon babban ɗansa wanda zai kai kusan shekaru 40 a duniya. Amsa masa yayi da Tom shi ma, tukun ya miƙe su masu babban yaya da su Yarima Asad da yake ta faman yamutsa har lokacin suka take masa baya. Suna fita waje jauran masarautar Fulɗe ya hangi ƙaninsa mai suna Habu, mai kimanin shekaru 30 a duniya, wato sa'an su Yarima Asad dai. Ƙwalla masa kiraye da ƙarfi, cikin sauri Habu ya ƙara wurin da suke, yana mai faɗin, "Barkan ku da zuwa baƙi." Fuskarsa ɗauke da murmushi yana mai kallon su Yarima Asad. Idan ka gansa kai ba za ka taɓa cewa ɗan nan cikin masarautar ba ne, domin kuwa sosai yake a waye shi ma, kasancewa ya yi karatun boko har matakin digirin shi. "Yauwa," babban yaya da Al'amin suka faɗa cikin fara'a, yayin da shi kuma Yarima Asad ya faɗa ƙasa ƙasa ba tare da ya kalle sa ba. "Yauwa Habu, ga abokai nan, ka ja su ka tafi da su cikin lambu, sannan ka tabbatar an samar musu abinci da madara yanzu yanzu." "Tam shi kenan Hamma," Habu ya faɗa yana mai sake miƙa masa hannu suka sake yin musabaha. Tukun ya ce, "Ku taho mu je ko?" Jerawa suka yi suka tafi, suna tafiya suna hira da shi da Al'amin cikin raha. Yadda ka san sun san juna dama, yayin da shi kuma Yarima Asad ya shiru yana sauraron su kawai ba tare da ya ce komai ba. A haka har suka karasa cikin wani imtaccen lambu mai ɗauke da korayen ciyayi tare da sanyi a cikinsa. Dare suka yi kan wata shimfiɗar alfarma ta fata da take ɗauke da tuntun a kanta daga can nesa. Tunda suka shigo masarautar Fulɗe, Yarima Asad bai ga wurin da ya burge sa ba sai wannan kaɗai. Hakan ya sa ya jujjuya yana mai kai idanuwansa kowane sashe da ke cikin wurin. Tukun ya mai da idanuwansa kan shimfiɗar. Yana mai cire takalman da ke sanye a ƙafarsa ya hau ya zauna. Kamar yadda Al'amin da suke uwar hira da Habu suka zauna. Kishin gida ya yi jikin cimcim ɗin da ke gabansa yana mai lumshe idanuwansa ba tare da ya ce komai ba. Kallon sa Habu ya fuskarsa ɗauke da murmushi. Tukun daga bisani ya buɗe bakinsa yana mai faɗin, "Shin wai kai ɗin bebe ne amma ko?" Ya ƙarasa maganar cikin raha. Ware idanuwa Yarima Asad ya a kansa yana mai sakar masa murmushin yaƙi. Still ba tare da ya ce komai ba. Yayin da shi kuma Al'amin ya buɗe baki yana mai faɗin, "Bebe ko kuma muskili ba?" Ya faɗa yana mai wullawa Yarima Asad da ya zaro wayarsa yana shafawa harara. Yayin da shi kuma Habu ya saki dariya yana mai faɗin, "Anyway, ga dai abinci nan yanzu ku ci tukunna, sai a ci gaba da hirar." Ya faɗa yana mai fara buɗe haɗaɗɗun kwanukan da suke jere a kan tire. Farfesun naman ciki ne da na kaji da suka gaji da haɗuwa suna ta faman tashin tururi da ƙamshi a cikin kwanuka biyu da suke daga farko. Sai kuma wani haɗaɗɗen kwandon kaba da yake ɗauke da tufa, inibi, ayaba, lemu a cikinsa da matuƙar yawa. Bubuɗe kwanukan duka ya ga babu madara kwata-kwata a wurin. Hakan ne ya sa su miƙewa yana mai kallon su tare da faɗin, "So sorry dan Allah fa. Ashe wai ba su kawo madara ba, but please ku ɗan jira ni yanzu bara na je na ji dalilin da yasa ba a kawo ba." Ya faɗa yana mai miƙewa juya ya tafi ba tare da ya tsaya jin ta bakin su ba. Bai tsaya a ko ina ba sai a cikin ɗakin Hadiyar da take zaune a gaban madubi tana mutsuka mai a fatarta. Da sauri ta jiyo bayanta tana mai kai idanuwanta bakin ƙofa saboda motsin da ta ji. Mai ya hana ki sa a kai baƙi madara a matsayin ki na shugabar shanu, bayan kuma na san an sanar miki da zuwan su tun kafin yau?" Ya faɗa yana mai kafe ta da idanuwansa. "Ka yi haƙuri don Allah Hamma, wallahi na sha'afa ne, amma na sa a tatso ta tun ɗazu, kuma yanzu haka na san an gama ma ƙila ma sun shigo da ita, don haka bara na sanya kaya sai na je na sa a kai madarar." Ta faɗa tana mai miƙewa ta doshi gaban wardrobe ɗinta. "A'a kawai ke yanzu abin da za a yi shine idan kin sa kayan ki je ki ɗauki madarar ki kai ta lambun gabansa, ni kuma yanzu bara na je na ɗauka na kai lambun yamma inda su Hamma Jauro suke, domin kuwa har baƙin sun zo sun tun ɗazu gashi ba a kai musu madara ba." Ya faɗa yana mai juyawa. "To shi kenan Hamma Habu." Gimbiya Hadiyar ta faɗa tana mai sanya hannunta a cikin wardrobe ɗinta.
Fa yi sauri saboda sun riga sun zo har ma sun zauna, ya faɗa yana mai ƙara su ficewa daga cikin ɗakin. Yayin da ita kuma ta fara sanya kayan da ta zaro farare na Fulani, amma ba wai na sarauta ba, cikin sauri. Tukun ta ƙarasa gaban madubi tana mai kama uban gashin kanta da yake baƙiƙirin a tsefe, ta tufke sa wuri ɗaya, sannan ta ɗauki man leɓe kaɗai ta goga akan pink lips ɗinta. Sosai ta yi matuƙar kyau yadda ka san sarauniyar kyawu ta duniya. Duk da dama ba wata kwalliya ce ke ɗauke a fuskar ta ba, yayin da gashin kanta da ta tufke sa kuma ya zubo har gadon bayanta ya kwanta. Cikin sauri ta juya tana mai kama hanyar da za ta sada ta da waje, bayan ta sanya wani flat shoe a kafarta ba tare da ta ɗaura ɗan kwali ba. Ƙasar Malam, jihar Karfus, cikin baƙar masarauta. Haka suka ci gaba da shigowa cikin filin, kafaɗunsu ɗauke da iccina masu matuƙar yawa, suna masu dosar wurin da abin bauta Gargabilu yake. A haka har aka zo kan Bir da ya shigo shi ma kafaɗar ɗauke da nasa iccinan da baya da baya da baya, yana mai faman ɗirkar rawa, daga shi sai farin ƙyalle ɗaure a ƙugunsa. Wani irin murmushi Gimbiya Tasmir ta saki a lokacin da ta ga shigowar Bir cikin filin, tana mai cije leɓenta na ƙasa, yayin da su kuma bayan nan daga mazansu har matansu suka ci gaba da nufar wurin da abin bauta Gargabilu yake, yana masu faɗin "Gargabilu, Gargabilu, Gargabilu" da matuƙar ƙarfi. Duk wanda ya je gaban daɓen da abin bauta Gargabilu yake a kai durƙusawa yake kansa sunkuyi a ƙasa, yana mai faɗin "Godiya ta tabbata gare ka Ubangijinmu da ka nuna mana wannan rana." Sannan su sake yin juyi a gabansa su yi rawa iyakar rawa, tukun su wuce zuwa cikin filin nan suna masu dosar inda sarki da iyalansa suke domin su kai gaisuwa. Har lokacin kuma hannuwansu suna riƙe da kaskunayen wutar nan ne. Da sauri Gimbiya Tasmir ta miƙe tsaye daga kan kujerar da take a lokacin da ta ga bayan nan sun fara doso wurin da suke. Kamar da yayin yayyanta biyu maza su ma suka miƙe. Tukun suka doshi wurin da wasu irin zura-zuran bulale suke ma masu matuƙar tsayi da kauri cikin wani ruwa, suna masu sa hannu suka ɗauke su, sannan suka juyo suna masu dawowa tsakiyar filin nan ta ɓarin da bayi maza suke tahowa, suka tsaya cirko-cirko. A haka har bayin nan suka fara isowa zuwa wurin da suke. Ɗaga bulalan nan suka fara yi cikin tsantsar ƙarfi suna masu antaya masa ita a gadon bayansu da ya kasance ko riga babu a kansa. Ana zuba wa mutum bulalar yake rumtse idanuwansa da ƙarfi, jikinsa na tsantsar makarkarwa. Tukun daga bisani ya buɗe baki cikin ƙaraji yana mai faɗin "Gargabilu, Gargabilu, Gargabilu, godiya muke." Sannan ya wuce gaba, shi ma ɗayan da yake a gaba ya sake yi masa irin wacce na gabansa ya yi masa. Kana su wuce gaba inda Gimbiya Tasmir take tsaye, ita ma ta yi masa kamar yadda yayyanta suka yi masu ba tare da tausayi ba ko kaɗan a ranta. A haka har aka ƙaraso kan Bir da yake ɗauke da iyayen iccina a kansa, jikinsa na rawa da ɗigar gumi. Haka dai yayyen Gimbiya Tasmir suka masa bulalar nan kamar yadda suka yi wa duk waɗanda suka zo kafin shi. Sannan ya wuce gaba wurin da Gimbiya Tasmir take, idanuwansa durƙushe a ƙasa. A ƙoƙarinsa na ganin ya cika wa iya alƙawarin da ya ɗaukar mata na ba zai kalli Gimbiya ba, duk da kuwa yadda yake jin wani irin abu na fuskarsa a kanta. Amma a haka ya daure ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. A haka ya ƙarasa gabanta. Yayin da ita kuma ta yi wani irin rumtse ido da matuƙar ƙarfi tana mai yin wasu irin surutai a hankali. Bayan ta dunƙule tafin hannunta, tukun daga bisani ta buɗe idanuwan nata tare da tafin hannun nata, tana mai kai sa kan bulalar da ke riƙe a hannunta ta shafe ta da shi. Take a wurin bulalar ta ƙara wata irin miƙewa tare da banƙarawa tana motsi yadda ka san abu mai rai. Tukun Gimbiya Tasmir ta ɗaga ta da matuƙar ƙarfi bayan ta cije leɓenta na ƙasa, idanuwanta a kan Bir, tana mai zambaɗa masa ita a gadon baya. Da ƙarfi ya rumtse idanuwansa, jikinsa na tsantsar rawa da karkarwa saboda tsantsar azabar da ya ji ta ratsa jikinsa wacce bai taɓa jin makamanciyarta ba, yayin da jini kuma ya wani irin tsartuwa daga cikin jikinsa yana mai tsalla a ƙasa. Gargabilu, garga, magana ta ɗauke daga cikin bakinsa yana mai sakin ihu lasa lasa ƙasa. Tare ce ya zamto ita kaɗai ta ji saboda yacce ta ƙara zambaɗa masa bulalar a gadon bayansa. Wani irin feshin jinin jikinsa ya sake fitowa yadda ka san wanda aka tsaga da reza. Tukun daga bisani ya ɗago kansa a matuƙar firgice yana mai watsa masa manyan-manyan idanuwansa cikin na Gimbiya Tasmir. Ƙara ɗaga bulalar ta da iyakacin ƙarfinta tana mai sakar masa ita a saitin wuyansa tare da sakar masa wani irin murmushin mugunta. Amma a maimakon ta ji yayi ihu kamar yadda yayi ɗazun, sai kawai ta ga ya dake yana mai sake watsa ƙwayoyin idanuwansa da suka canza launi daga fari zuwa ja cikin nata, tare da sakar mata wani irin shegen murmushi shi ma. Tukun daga bisani ya lumshe idanuwansa yana zaro harshensa a hankali, ya lashi gefen bakinsa da shi. Sannan ya sake buɗe idanuwansa a kanta yana mai sake jifarta da kyakkyawan murmushinsa.
Wani irin baƙin ciki ne ta ji ya zo ya ciki zuciyarta da matuƙar ƙarfi. Take a wurin kuwa ranta ya matuƙar ɓaci, ta yadda har idanuwanta suka fara canza launi daga fari zuwa ja. Tukun daga bisani ta rumtse tafin hannunta tare da rufe idanuwanta, tana mai buɗe baki ta ce, "Rai rai rai bu hori." Kana ta buɗe sa tana mai watsa masa wasu abubuwa da suka bayyana a cikin tafin hannun nata akan jikinsa tare da yin gefe da shi. Take fara yin wani irin layi a wurin yana mai shirin zubar da ittunan da suke ɗauke a kafaɗunsa. Tukun daga bisani ya fara tafiya a durƙushe cikin tsantsar azabar da ke ratsa jikinsa, yana mai ficewa daga cikin filin ya doshi wata hanya can daban. Har lokacin kafaɗarsa ɗauke da ittunan nan yana layi. Ganin hakan na Gimbiya Tasmir ne ta yi ya sanya ta juya ita ma cikin tsantsar ɓacin rai tana mai nufar hanyar da ya bi gadan-gadan. Ƙasar Hausa, jihar Kagul, cikin masarautar Fulɗe. Tana fita daga cikin babban falon nasu ta ci karo da wata baiwa, hannunta ɗauke da wata haɗaɗɗiyar ƙwarya wacce take rufe da faifan kaba tare da ludayin duma har guda biyu a kanta. Da sauri baiwar ta ja baya tana mai faɗin, "Tuba nake ranki ya daɗe, ban san da zuwanki ba, shi ya sanya na sanyo kaina ciki." Hannu kawai ta miƙa mata tana mai karɓar ƙwaryar ba tare da ta tanka mata ba. Tukun ta juya tana mai dosar hanyar da za ta sada ta da lambun gabas. Tafiya take iska na kaɗa jikinta ta yadda har gashin ta yake reto a gadon bayanta, sai dai kuma yau ɗin gaba ɗaya ba ta jin daɗin yanayin garin ko kaɗan, saboda yadda take cikin tsantsar baƙin ciki wanda ba komai ne ya sanya ta cikinsa ba sai zuwan Yariman Yamma jiya wurinta da kuma mafarkinta na yau tare da abin da ta gani a lokacin da ta yi bincike. Gaba ɗayanta jinta take yi a saɓule yadda ka san babu laka a jikinta. Aka har ta ɓulla cikin lambun gabas ba tare da ta san ta shigo sa ba ma, saboda yadda ta yi nisa a duniyar tunanin hanyar da za ta bi wacce za ta sada ta da gidaɗanta. A fannin su Yarima Asad su ma dukkansu babu wanda ya lura da shigowar ta wurin, domin kuwa shi Al'amin farfesun naman cikin nan kawai yake ci yana lumshe idanuwansa, yayin da shi kuma Yarima Asad har lokacin kansa yake durƙushe idanuwansa akan wayarsa da yake aikin shafawa. Tafiyar ta ci gaba da yi cikin sanyi ba tare da ta san takamaimai cikin wurin da take ba ma. A haka ta ƙaraso gab da shimfiɗar da suke bata lura da su ba, kamar yadda su ma ɗin babu wanda ya lura da ita. Ash ta faɗa da ɗan sauti cikin zazzaƙar muryarta, saboda yadda ta yi tuntuɓe da wani abu wanda bata san ko menene shi ba. Ga kuma yadda ƙwaryar madarar da take ɗauke a hannunta mai ɗumi ta suɓuce daga hannun kan hannun nata duka. A tare dukansu suka ɗago kawunansu, shi Yarima Asad cikin tsantsar zafi da ƙunar rai, saboda yacce ta kifo masa ƙwaryar madara akan duka cinyarsa, yayin da ita kuma ta ɗago domin ta ga abin da ya tokare ta ta faɗi. Suna masu sanya ƙwayoyin idanuwansu cikin na juna. Ƙwar suka yi wa juna da ido ba tare da wani ya iya ƙiftawa a cikinsu ba, barin ma Yarima Asad da gaba ɗaya yanayinsa ya sauya, ta yadda har idanuwansa suka fara yin ja, yayin da ita kuma take kallonsa tana mai jin wata irin tsanarsa da haushinsa na lulluɓe ilahirin jiki da ruhinta, wacce bata san dalilinta ba. A hankali ya janye idanuwansa daga kan nata yana mai mayar da su zuwa kan jikinsa da ya fata-fata da madarar shanu. Tukun daga bisani ya sake ɗago su yana mai sake kafe ta da su. Kamar yadda har lokacin ita ma take kallonsa cikin wani irin yanayi, yayin da shi kuma Al'amin ya saki baki tare da ajiye naman da ke hannunsa yana mai aikin kallon wannan. Sannan ya koma ya kalli wannan ba tare da ya iya furta komai ba. Ƙasar Malin, jihar Karfos cikin baƙar masarauta. Gaban wani tafkeken dutse biyar ya watsar da iccinan nan yana mai komawa jikinsa daga gefe ya durƙushe a ƙasa tare da lumtse idanuwansa da tsantsar ƙarfi. Shin ka shirya faɗa min amsar tambaya ta a yau ko kuwa har yanzu taurin kan naka bai ƙare ba, ƙasƙantaccen bawa mara galihu? Sautin muryar ta da ki dodon kunnensa ba tare da ya zaton jinsa ba. Take a wurin kuwa ya ji wata irin jarumta ta zo masa a gaba ɗaya ilahirin jikinsa. A hankali ya fara ɗago ƙwayar idanuwansa yana mai sauke su akan fuskarta. Tukun daga bisani ya mayar da su zuwa kan ɗan ƙaramin bakinta da take fitar da munanan kalamai a kansa daga cikinsa. Wani irin abu ya ji yana fusgarsa zuwa gare ta wanda bai taɓa jin makamancinsa ba. Hakan ne yasa ya sake kafe ɗan ƙaramin bakinta da idanuwansa yana mai ci gaba da kallon yadda take motsa su, tare da yadda jajayen leɓɓan da ke a kansu suke fitar da ƙyallon man leɓen da aka shafa masa a lokacin da ake mata kwalliya. Ko kaɗan bai san lokacin da ya fara yunƙurin miƙewa ba, sai dai kawai jinsa da ya tsaye akan ƙafafunsa, saboda ya ce yake jin wani irin abu na fuskarsa zuwa gare ta, ta sanadin jajayen lambata da yake kallo. A hankali ya fara ɗaga ƙafafuwansa da suke tsartuwar jini yana mai dosar inda take, yayin da ita kuma ta kafe ta da idanuwa tana mai yin shiru don ta ga abin da zai aikata da ya miƙe yayo kanta. Ganin da ta yana gab da haɗe jikinta da nashi ne ya sanya ta fara ja da baya da baya ba tare da ta san lokacin da ta fara yin hakan ba, tana mai kallon cikin idanuwansa.
Yayin da shi ma ci gaba da biyo ta har lokacin idanuwansa ƙwar akan labbanta. A haka har ta ƙarasa jikin bango. Ci gaba da matsawa ya gare ta gadan-gadan. Da sauri ta kalle sa tun daga samansa har zuwa ƙasa. Tukun ta sake sauke idanuwanta akan faffaɗan ƙirjinsa da yake cike da yalwataccen gashi a kansa. Gashi dama babu riga a jikinsa. Wata irin faɗuwar gaba ta ji ta ziyarce ta wacce bata taɓa jin makamanciyarta ba don suna tare da shi. Hakan ya sa ta buɗe baki cikin tsawa tana mai faɗin, "Dakata, dakata na ce maka ƙasƙantacce." Wani irin kyau ya ƙara ganin labbanta sun masa a cikin idanuwansa saboda yadda ta ɗaga su. Hakan ne ya sa sa ci gaba da nufarta har ya zamto ya zo dab da ita. Ta ya ce har ƙirjinsa da nata suka fara tsokarar juna. To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami Hibba nake muku fatan alkhairi.